A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu a ciki da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, da fatar ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini, wato shirin fassarar mafarki a musulunci, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Bashar Muhammad Dange, jagoran shirin da iyawar Allah.
أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى
Masu saurare, kamar yadda kuka sani, shirin fassarar mafarki a musulunci shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku domin bayar da tasa gudunmawa akan abin da ya shafi addini, da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Kuma a kowane mako a cikin shirin muna kasancewa da malamin da ke ɗawainiyar fassara muku mafarkayin da kuke turo muna, wato Malam Aliyu Yakubu Gobirawa. Allah gafarta malam, assalamu alaikum da kuma sake kasancewa tare da kai a cikin shirin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamin mu tsunduma a kan sakonnin da kuka turo mana masu saurare, za mu ƙara nanata muku lambar wayar da za ku iya shigowa ko kuma turo sakonninku a kai domin malam ya duba kuma a fassara muku gwargwadon samun iko. Lambar wayar ita ce 07030606692, 07063606692. Da fatar za a turo saƙo ba kira ba kamar yadda malam ya yi umarni. Algafata malam, kai tsaye a cikin dubun dubatar saƙonnin da ake turo muna a yau a wannan makon, za mu fara da saƙon wani da ya turo muna daga jihar Bauchi, inda yake cewa, malam, menene fassarar mafalkin da tafiya zuwa ƙauye don naɗin sarautar 'yan uwana? Na je gidan kakana sai na ga muna gaisawa da mamata, sai na hango ƙanninta da kakarta wacce ta rasu. Na ce musu ina zuwa mu gaisa. Wannan saƙon shi na farko kenan. Malam, menene fassarar wannan mafarkin kamin mu je ga na biyu?
To, ya faɗa mana cewa matsayin shi yana da alaƙa da wata sarauta haka?
Eh to, bai yi muna bayanin cewa yana da wata sarauta ko kuma akasin haka ba.
To lalle sai an samu bayani in yana da alaƙa da sarauta, to sannan za a iya samun tawili.
Na'am. To da fatar idan yana tare da mu kuma ya ji wannan saƙon, zai ƙara bayani ya sake turowa. Sai saƙonsa na biyu yake cewa ya yi mafalkin wani abokin aikinsa suna tsaye da wani yana koya masa karatu. Sai ya zo wajen sai ya yi shiru, ya ce sai na tafi ya ci gaba. Baya son na iya ne?
Wani
Kamar cewa ya yi mafarkin wani abokin aiki ne suna tsaye da wani yana koya masa karatu. Shi kuma sai ya zo wajen sai ya yi shiru, ya ce sai na tafi ya ci gaba.
Kamar kenan bai son ya ji abin da ya ka faɗa.
Kamar haka.
To in dai akwai wani aiki wanda kilan suke yi tare ko kuma shi wannan yake jagoranta, to yana nuna cewa kawai yana ɓoye mishi wani ilimi ne na fannin wannan aikin.
Na'am.
Kamar ana son a nuna mai bai son ya koya mishi wani abu in yana aiki ƙarƙashin shi, ko kuma in yana da wani abu da yake koyo tare da shi.
Na'am. Sai saƙonmu na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, ni ma'aikacin gwamnati ne kuma ina da aure da yara. Na cika yin mafalkin an sace min mota, kuma na cika yin mafalkin lokaci-lokaci.
Yana yawan yi lokaci-lokaci kamar an sace mishi mota.
Mota, na'am.
To mafalki yana nuna ya yi hattara, kamar ya ba da kula sosai game da motar, kamar ana nuhin kila a sace motar Ko kuma ana wani shiri dai game da motan ne.
Na'am. Wannan yake cewa, assalamu alaikum, ala gafarta malam, na yi mafalkin ɗayan icce amma ban ci ba. Ina son malam ya bani fassarar wannan mafalkin nawa.
To wasu kuɗi na dai yana ganin alama zai samu, amma dai ba su abin nan ba. Abin bai tabbatu ba tunda bai ga ya ci ba, inda ya ci kan yana nuna zai samu wasu kuɗi.
Sai wannan take cewa, assalamu alaikum malam, sunana wance wance, na yi mafalkin ina cikin dokar daji, sai na ga wani iccen magariya, sai na je ina ta girgiza ɗiyan suna ta faɗowa jajajir, ina ta kwasawa. Malam, ni matar aure ce kuma na yi ta samun ciki yana lalacewa.
To in Allah ya yarda akwai yiwuwar za ta samu ciki wanda zai tsayawa, domin ita magarya malaman fassara mafalki suna maganganu kanta da yawa. Wani lokaci sun ce ba a son a ga an ci ɗiyan magaryat.
Na'am.
Da yana nuna kamar rashin lafiya ce mutum zai yi, ko kuma ka ga ka hau samanta shi ko ɓacin rai ne.
Na'am.
Sai dai ga wani namiji kilan iya ga gashi yana shan inuwar magarya, ko kuma yana mu'amala da magarya, ya nuna wata mace ce mai wadda ta hito daga wani babban gida kuma wadda take tana da alheri.
Na'am.
To ita ce zai yi hulɗa da ita.
Na'am. To malam, mai wannan mafarkin take cewa, malam, dan Allah yar uwata ta wakilta ni na tambayar mata fassarar wannan mafarkin. Budurwa ce mai shekaru 21, ba ta da aure, daga garin Kano. Tana yawan mafarkin tana kasuwa tana siyayya. Wataran ta siyo kaya sabo, wataran hadda fili take mafalkin tasiya da gold. Don Allah ya fassarar mafarkinta yake? Allah ya ba da ikon amsawa.
To in dai mutum in irin 'yar kasuwa ce haka ta saba da wannan mu'amala, malaman fassara mafarki sun ce wannan abin ba shi da wani tawili.
Na'am.
Sai dai in ko ba 'yar kasuwa ba ce, sai ta yi mafalkin gata ta shiga cikin kasuwa ko ta sayi kaya, musamman da ta ce ta sayi hili, to sai a dibe ta, a dibi mijinta in tana da miji ko wani ɗan uwanta. Domin shi fili mallaka shi wajen malaman fassara mafalki wani lokaci yana nuna mulki ne a mutum zai yi.
Na'am.
Sai kuma gold ɗin da ta ce ta yi mafalki, shi kuma yana nuna in mace ce tana da aure samun ɗa namiji ne. To in ko ba ta da aure farin ciki ne, domin samun shi yana nuna farin ciki wajen malaman fassarar mafalki.
Na'am. To masu saurare, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin fassarar mafalki a musulunci wanda ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Kuma muna kasancewa ne tare da Malam Yakubu Aliyu Gobirawa wanda ke ɗawainiya da kuma ƙoƙarin fassara muku mafarkain da kuke turo muna. Lambar wayar da ake shigowa dai ko kuma a turo saƙo a kanta ita ce 070636692. Da fatar za a turo saƙo kuma ba kira ba, kawai yadda malam ya umurta ko kuma ya ba da umarni a kai. To madalla masu sauraro, malam, sai kuma saƙonmu na gaba wanda yake cewa, alagafarta malam, suna ne kaza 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 daga Abuja, ya ce ba shi da aure, shekarunsa 22, yana sana'ar sayar da kaya da takalma, da ya ce ya kammala karatu ne. Don Allah ina yawan mafarkin gani a shopping mall ina sayayya, wataran na saya kaya, wataran na saya abinci. Ran nan har na yi mafarkin na sayi fili, na yi mafarkin na sayi sarƙar gold. To ina ganin kamar wancan ne aka ƙara maimaitawa, algafarta. Wanda yake cewa, assalamu alaikum malam, na yi mafarkin zinariya mai yawa har ina ɗiba ina sakawa cikin aljihuna. Menene fassarar mafarkin nawa malam? Daga Jamhuriyar Nijar.
To ita zinariya Malaman fassara mafarki sun ce sai an san halin da mutum yake ciki. Idan yana cikin damuwa, to sai a koma ga ma'anar sunanta, wato zahabun yana nuna cewa kamar gushewa wani abu ne da Larabci, don haka sai a ce gushewar damuwa ne ga wani mutum wanda yake a cikin damuwa. Sai kuma suka ce wani lokaci in an gane ta an sarrafa ta, misali an maishe ta ko zobe ko munduwa ko sarka, to nan ne kuma za a koma lura wane ne ya yi mu'amala da ɗaya daga cikin waɗannan. In mace ce wadda ba ta da aure ta ga ta sa zobe na zinari, yana nuna za ta auri wani basarake ko wani mai mulki. In kuma wani namiji ne mafalkin gashi an sami shi munduwa, to shi sun sa sharaɗi, sun ce sai wanda yake cikin harkoki na gwamnati ko na sarauta. To in ya ga an sami shi munduwa ta zinari, ya nuna mukami ne zai samu, domin can waccan kisa ta Annabi Musa da Fir'aunu, da Annabi Musa yana yi ma Fir'aunu wa'azi, shi ko Fir'aunu yana ce ma 'yan majalisa shi ai su dibi Annabi Musa su gani, sun gane shi da munduwa ta zinariya. Falaula ulqiya alaihi asuratun min zahabin, sai ya ce ai da mutum ne wanda an maɗaukaki da an gane shi da mundaye na zinari, don su a al'ada su suna sawa. To shine sai malaman fassara mafarki suka gani idan mutum ya mafarki an sami shi munduwa ta zinari, in dai babban mutum ne yana cikin harkokin gwamnati kilan ko sarauta, to mukami zai samu.
Na'am. To Allah ya sa a dace. Allah gafarta malam, wannan yake cewa ina da tambaya. Na yi shekaru 3 ina mafarkin ina jawo wani abu ga bakina kamar nama mai tsawo. Ina jawo shi amma bai ƙarewa, kamar hanji, kamar nama. Kuma sai in sa hannu ina jawo shi amma bai ƙarewa. Ni ina da aure, sannan ni ɗan kasuwa ne.
To kamar irin mutum ya jawo ko wani abu wanda yake da alaƙa, ko kuma kaga kamar dai zare ne kayi ta ja bai ƙare ba. Malaman fassara mafarki sun ce yana nuna tsawon rai ne ga mutum.
To.
Yana nuna tsawon rai.
Allah ya samu dace. Wani yake cewa assalamu alaikum malam, ni ma'aikacin gwamnati nake kuma ina da aure da yara. Na cika yin mafarkin ana sace min to wannan ina ga kamar ma shi ma maimaici ne mun karanta shi ɗazu malam. Bari mu tsallake shi mu je ga na gaba. Kuma da fatar masu saurare an ka turo so guda ba sai an ƙara turowa ba. Wani yake cewa assalamu alaikum malam, ina da rashin lafiya, na yi mafarkin ina shan kankana. Ina neman fassarar mafarki na, Allah gafarta.
Yana shan kankana.
Eh.
To ita kankana mara lafiya mafalki yana shan ta, ya nuna Allah da zai ji dama. Zai ji dama rashin lafiyan nan, domin kisa Annabi Yunus alaihi salam, wasu malaman tafsiri suna ganin bayan an fitar da shi da cikin cikin kifi ya fito da rauni, to Ubangiji ya tsiran mai da wannan iccen na kankana.
Haka.
Wasu sun ce kankana ce. To yana nuna in mutum yana bai da lafiya ga sha, to yana nuna samun sauƙi ne. Sai wanda kila a gidan yari shi ko sakin shi za a yi.
Na'am.
In ya ga ya sha kankana yana tsare, to ya nuna za a sake shi.
To Allah ya sa a dace. Wanda yake cewa assalamu alaikum Garkuwa FM, ni ɗan kasuwa ne a nan Dubai. Ina da aure, mata ɗaya da yaro biyu. Na yi mafarkin raƙumi yana son ya cije ni, sai na sa ƙarfe na buge shi, ya faɗi ya mutu. Ina neman fassarar mafarkin. Allah gafarta.
Raƙumi.
Raƙumi ba, amma ya buge shi ha.
To shi raƙumi yana da huskoki da yawa ga ɗan kasuwa wanda ya al'adance yin tafiye-tafiye, in ya ga raƙumi ya nuna tafiya ce. Amma in ka ga kamar yana so ya faɗa da kai, ya nuna maƙiyi ne, kamar wadda malaman fassara mafarki suna magana kan wannan cikin wani waƙe. Wani malami yana cewa wal jamalul mautu bi babi zi sakan. Ya ce in an ga raƙumi ga ƙofar mara lahiya, to yana nuna ko mara lahiya nan zai mutu.
Na'am.
Wa qahirul ba'iri yanju min niqam. Shi ko wanda ya ga ya faɗa da raƙumi kuma ya yi nasara kan shi, to yanju min niqam, yana Allah zai tsarshe shi daga sharrin wasu maƙiya ko kuma wata cuta da ake so a yi mishi.
To Allah shi kare mu. Malam, wannan take cewa assalamu alaikum, barka da aiki malam, ni mace ce budurwa.
Kuma bani da aure malam, na yi mafalkin na ga al'auran malaminmu, kuma malamin boko ne. Dan Allah malam a fassara min, nagode.
To wani sirri ne nashi zai bayyana gare ta, ita wannan da ta yi mafalki.
To fa, da fatan za a tsare sirrin. To wannan yake ce, assalamu alaikum malam, na yi mafalkin wani mutum ya same ni wanda ban san shi ba, sai ya fidda bindiga fisto da nufin ya harbe ni. Sai na ce masa dan girman Allah kada ya harbe ni, sai kawai ya fasa harbin. Ina fama da matsaloli malam, ko wanga yana da ma'ana? Ko wanga yana da ma'ana?
Yana da ma'ana, saboda duk halbi wajen malaman fassara mafalki, ko da bindiga ko da kibiya ko a sa bindo a halbi mutum, duka yana nuna suka ce ta baki. A yi ma mutum wani ɗumi na baki domin a illata shi ko kuma a ɓata wani abu da gehen shi. To in ka ga mutum ya nuna halbin ka, in dai bai halba ba, to yana nuna cewa Allah zai tsare ka daga wasu maganganu nashi marasa kyau da yake so ya game da kai.
Na'am. To Allah shi kare mu. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Allah ya saka malam da mafificin alkhairi. Suna ne wane wane daga Tangaza. Malam, na yi mafalkin Dujjal ya bayyana kamar yadda an ka ce Mahadi zai bayyana. Hankalina ya tashi sosai. Wallahi kuma ni dai bani da aure. Ku tashi lafiya. Allah gafarta malam, Dujjal ya ce.
To kamar shi dai Dajjal wajen malaman fassara mafalki yana da tawili da yawa. Do Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habban shi matsaloli da suke tattare da Dajjal ɗin, har ma sahabban nashi hankalinsu ya tashi sosai. Suna ɗan jin tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku damu. Idan dai ina nan ya bayyana ba ruwanku da shi. Yana dai nuna musu zai bayyana ga abubuwan da za su faru bayan ya bayyana. To sai ya ga sun ɗantar da hankalinsu, ya ce ba yanzu ba ne, kuma in har ya bayyana yanzu to ku banni da shi. Yana son dai ya nuna musu aminci.
Haka.
To su malaman fasara mafalki sun ɗauki Dajjal wani lokaci wani mai mulki ne macuci wanda yana cuta ma mutanen shi, ko kuma wani alkali wanda yake zaluntar mutanen shi, ko kuma wani lokaci ya nuna wani mutum ne wanda bai bisa ga hanyar gaskiya kuma yana da mabiya. Bai bisa gaskiya to yana da mabiya kuma tare da shi, kuma yana walwale alkawali kuma yana cutata ma al'umma.
Allah shi kare mu. Wani yake ce assalamu alaikum malam, na yi mafalkin ambaliyar ruwa kuma ni ina kwanci shin ko ina kasuwanci, menene fassarar mafalki na?
Ambaliyar ruwa?
Eh.
Bai haɗi garin su ba ko?
Lalle bai haɗi ba.
To ita ambaliya ana lura da wuri da inda an kai ta da kuma yanayin da ake ciki, misali lokacin damana ko kuma lokacin bazara. In an ga an yi ta lokacin damana, tawilin yana bambanta. In kuma an yi ta ba lokacin ba kuma da halin yanayin da ake ciki, don sun ce wani lokaci idan aka yi mafalkin ambaliyar ruwa nuna ko hari ne.
Haka.
Ko za a kai hari, tunda suna cewa as-sailu harbun wal harbu sailun. Wato ambaliya ta ruwa yana nuna cewa hari za a kai, ko kuma hari in ka ga an kama gari hari yana nuna kuma ana iya yin ambaliya.
Na'am. 07063606692 ita ce lambar da za a turo sako a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Ala gafarta malam, wannan take cewa assalamu alaikum malam, ni yarinya ce na yi mafalkin maciji ya cije ni. Malam dan Allah a fassara min wannan mafalkin, na gode ma assalam.
Yarinya to da ana iya gane kawai adadin shekarunta. Don cizon maciji ba ta da aure ko?
Ba ta da aure tun da ba ta ce ba dai gaskiya.
To cizon maciji ga wani lokaci ya zama samun ciki ga mace amma wadda take da aure.
Na'am.
Wani lokaci kuma ya zama maƙiya ne ga wanda yake da kilan abin da yake ana tsammani yana tare da maƙiya. Wani lokaci ko yana zama kilan iskoki ne.
Na'am.
Duka dai ya ta'allaka wani ne ya yi.
Idan shekarunta nan za a ganewa.
Haka.
Domin wani lokaci mafalkin ɗa yana intikali ga uba. In an ga shekarunta ƙanana ne, to duk tawilin gada za a faɗi sai ya koma ga uwarta ko ga ubanta.
Na'am.
To don haka shekarun ne ake so a sani, tunda su malaman fassarar mafalki suna cewa wanqul ilal walidi ru'ya tifli. In ƙaramin yaro ya mafalki, to a maishe shi ga uba.
Na'am.
In kana haula ya gaira ahali, in ba ahali ne na ba, tunda in an gani makiya ne za su kilan za su rinjayen mutum, kuma ka diba ka ga yaron nan bai wuce shekara 7 ba, ba a tsammanin makiya gare shi, sai a ce to ga uwaye ne ne.
Haka. To malam, sai wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, barka da wuni. Malam, ni budurwa ce, na yi mafalkin ina karanta Suratul Baqara. Malam, dan Allah menene fassarar mafarki na? Ku tashi lafiya.
Budurwa ce, inda tana da buƙata Allah zai biya mata buƙatar ta.
Na'am.
Don akwai Ayatul Kursi cikin Suratul Baqara.
Na'am.
Eh.
To Allah shi biya. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ni matar aure ce. Ina da yara uku kuma na gama diploma, bani aiki. Na yi mafarkin an bani turare humra. Sannan na yi mafarkin ina cikin jirgi.
Cikin jirgi?
Eh, na'am.
To jirgin ruwa ko jirgin sama?
To ba ta yi bayani ba nan.
Ba kowane yana da ma'ana. In jirgin ruwa ne to shi ne, amma dai tawili yana nuna Allah ya yarda in tana biɗa aiki, ta ƙare difloma ta ce?
Ta ƙare diploma ko.
To in dai tana biɗa aiki za ta samu, domin turare yana nuna cewa yabo, za a yabi mutum ko kuma zai samu wani abu wanda ya kaso. To in tana biɗa aiki, kilan ta yi interview ko ta kai takardunta wani wuri, in Allah ya yarda za ta samu wannan aikin.
A gurguje malam, bari mu tsaya a wanga saƙon da zan karantawa. Yake cewa, assalamu alaikum, na yi tatturo mafalki na amma ba a fassara ba. Dan Allah yanzu in an gani a fassara min. Ni budurwa ce, na yi mafarkin malaminmu na islamiyya ya bani kyauta har guda uku. Sannan na yi mafarkin ina saduwa da shi. Sannan na yi mafarkin yana karanta Alƙur'ani, ina diba mai. Sannan malam, ina so ne. Na gode. Ka ji saƙonta.
Abu uku na ta faɗi.
Abu uku na. A gurguje malam, dubar yanayin lokaci, a fassara mata gashi dai ta.
Da mi da ta ce ta yi mafalkin?
Eh, ta yi mafalki guda uku.
Tana saduwa da shi.
Na'am.
Na farko.
Sannan ta yi mafarkin yana karanta Alƙur'ani.
Tana duba
tana duba masa. Sannan ta ce tana so ne.
To wannan ga mafalkayan duka guda biyu ma'anarsu guda. In dai tana son ta aure shi ne, to yana nuna Allah da za ta aure shi. Shi dai gudan na tana saduwa da shi da sharaɗi, malaman fasara mafalki sun ce idan mutum ya yi mafalki yana jima'i cikin kwana tashi bai ga komi ba, to ya nuna duk buƙatar da yake da ita za ta biya. Amma in ya ga wani abu, sun ce yana cikin waɗancan a za su ahlami ko kuma mafalkayin da ba su da tawili. Shi kuma karanta Qur'ani, Qur'ani ya kumshi komi, bata ayyana surar da ya karanta ba ko aya. To malaman fasara mafalki sun ka ce a juyar da tawilin zuwa ga manufar shi wanda ya mafalkin, a tambaye shi me yake buƙata.
Na'am.
In yana da buƙata sai a ce biya za ta yi.
To madalla, da fatar kin ji kuma malam yau na karanta kuma malam ya fassara miki. Da kuma masu saurari, da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci. A yi ci gaba da haƙuri, idan dai an turo to insha Allah za mu kai ga saƙonninku ɗaya bayan ɗaya. Lambar wayar da za a turo saƙo dai ita ce 07063606692. Da fatar za a kira ba, da fatar za a turo saƙo ba kira ba. Yanzu kam a madadin bawan Allah da ke taimakawa wannan shirin da kuma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto, sai kuma malamin da muke kasancewa tare da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Gobirawa, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana. Sunana Bashar Muhammad Dangi da na ja akala gabatar da shirin nake cewa ku kasance da wannan saƙon.